Kama yahtajuna ila at-ta'ami wash-sharabi fi dunyahum. Yace mutane suna tsananin bukatan ilimi a cikin addininsu kamar yadda suke tsananin bukatan abinci a cikin rayuwarsu. Rayuwa ba ta tafiya sai da abinci. To haka rayuwa ta addini kuma ba za ta tafi ba sai da ilimi. In ba ilimi, to ma'ana me kenan za a yi? Barna za a yi. Don ilimi, jahilci shine ake ce ma duhu, ba haka ba ne ba? Ilimi kuma shine mai haske. To duk sa'an da mutum ya samu kanshi cikin duhu, to barna zai yi. Kana zaune gidanka da ɗakinka da falo da komai kai ke ciki, kana kai kawo da safe zuwa yamma, za ka je ka dawo sau 1000. Sai dare ya zo, kana son ka kwanta ka yi bacci, sai ka kashe fitilun dukka, ka kwanta kana bacci. Sai ka tashi kana son ka sha ruwa ko ka je ka zagaya. To kana tashi ba fitila ne, an ɗauke nepa ko kai ka kashe ba fitila. To sai ka yi lalabe ka je ka kai inda za ka kunna fitilan. In ba haka ba, yadda ka saba da rana ka je ka dawo, ba za ka iya ba, sai kana lalabe. Don kada ka je ka bugi abin da ka fi shi ƙarfi ka barnatar da shi, ko ka ci karo da abin da ya fi karfinka ya karya ma, ya barnatar da kai. To sai ka samu fitila, haske. In ka samu haske, to sai ka tafi inda kake so ka je ka dawo ba lalame. Amma matukan yasa ba ce lalame a cikin duhu, ba haka ba ne ba? Matukan cikin duhu ne, ba za ka ce to ai ɗaki na ne, ina ta kai kawo tun da zuwa, me zai hana? Ko kana so ka gwada yau da daddare ka gani, da an ɗauke wutan shikenan sai ka fara dabaru, ba za ka iya yin sauri ba. Saboda me? Abubuwan da ke cikin ɗakin, ko kai karo da abin da ka fi ƙarfin shi sai ka ɓarnatar da shi, gilas ne ya fashe, kaza ne ya fashe, ba haka ba ne ba? Ko ka ci karo da abin da ya fi ƙarfinka ya ɓarnatar da kafanka, ya fasa ma, ya karya ma kafa, ya jima ciwo. An fahimta? To shi yasa komai cikin duhu baya tafiya sai da haske. Ilimi shine haske.